Wasu da shaƙarsu da ɗanɗanawarsu. Ba su taɓa da hannu ba, ba su shaƙa da hanci ba, ba su ɗanɗana da baki ba, ba su ji da kunna ba, ba su kuma gani da ida ba, amma sun yarda da Allah wanda ya faɗa. Yarda da Allah cewa akwai kaza, ka yadda akwai, wannan shine yu'minuna bil ghaib. Wal ghaib ma gaba an hawasika, abinda ya ɓuya ya faku, baya ganuwa da ido, baya jiyuwa da kunne, baya ɗanɗanuwa da baki, baya shaƙuwa da hanci, ba kuma ya taɓuwa da hannu. Amma Allah ya faɗa, duk da baka da waɗannan dalilan guda biyar, amma ka gamsu da Allah, ka yadda da Allah, ka yadda da manzannin Allah. Annubuwat, yadda da annabawa duka 124,000 da manzanni da annabawa masu gaskiya ne, masu amana ne, masu isar da saƙo ne, sun yi abin da Allah ya turo su su yi, sun gama. Wani ya yadda, wani bai yadda ba. Rashin yadda ba daga gare su bane. In alaika illa albalagh wa alaina alhisab. Alladhina yuballighuna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Masu ida saƙon Allah suna tsoronsa, ba sa tsoron kowa sai Allah. Rusulan mubashirina wa munzirin da Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni masu bishara, masu gargaɗi, don kada ka samu hujjar da zaka kafa wa Allah ranar alkiyama in yace alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Ko ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Kada alkiyama ta zo ka ce baka ji ba. To bayan malam ya magana akan tushen kafirci guda tara, abinda ke mai da mutum kafiri abubuwa ne guda tara, ko ta nan kafirci ya fi shigowa. Na farko shine as-sihir, as-sihiru, shiga harkar tsafe-tsafe. Ta nan ba tsafin ba sihir ba shirkar da baya a cikin tsafi, saboda mahaɗin tsafi zai iya zama jikin mutum, zai iya zama a taka ƙur'ani, ko a rubuta shi da najasa, ko a kashe mutum, ko a je makabarta a ƙwaƙule kabari. Mahaɗin tsafi, mahaɗin da za a yi tsafin da shi, a nan rigimar take. Da kaji mahaɗi an ce a samo jikin mutum, ko kaji mahaɗi a kashe dabba ta wani irin kisa ba na yanka da bisimillahi ba, ko kaji cewa a je a ƙwaƙulo wani abu, ko a haɗa da wani abu, ko a kira wani abu daban ba Allah ba, to shirka ta shigo. Sannan alkihanatu, alkihanatu wa tanjim, wato bokanci da kuma shiga ilimin taurari, shi ma yakan buɗe ƙofa na shigowar kafirci da shirka da fasikanci da ridda a cikin musulunci. Wannan yana ciki. Sannan azzabhu li ghairillah, azzabhu li ghairillah, wani ya baka wuka ya ce ga wata damba ka yanka ta, amma ka kira sunan aljani ko mala'ika ko mutum ko wani abu daban ba Allah ba. Bayan Allah ya ce wazkur smallahi alai, ka ce bismillah. Azabhu li ghairillah. Sannan na huɗu, an-nazaru li ghairillah, an-nazaru li ghairillah, bakance ga wani Allah. Azabhu wan nazaru li ghairillah. Sannan al-isti'anatu bi ghairillah, neman taimakon wani Allah akan abin da ba mai iyawa sai Allah. Al-isti'azatu bi ghairillah, neman wato kariya da tsari da kariya daga wani Allah akan abin da ba mai iyawa sai Allah subhanahu wataala. Du'a'u ghairillah, mutum ya kira wani Allah. Itiqadu anna ghairallah yanfa aw yadur, kudirce cewa wani Allah zai iya cutar da kai, ko wani Allah zai iya amfanar da kai, ko zai iya maka arziki, ko zai iya faɗa ka cikin talauci. Wannan al-itiqadu fil anwa'i wan nujum, kudirce cewa taurari da nau'o'insu da dangoginsu suna da tasiri wajen canza rayuwar mutum, ko sa shi a daidai ko kuma rashin arzikinsa. Sai malam da ya gama waɗannan usulin manyan laifuffuka, al-kufru al-akbar wal asgar, ashirku al-akbar wal asgar, annifaqu al-asgar wal akbar, ko annifaqu itiqadi wan nifaqu al-amali, sannan al-fisqul akbar wal asgar, sannan ar-riddatu, ridda, Allah ya tsare mu, khurujul muslim min al-iman min al-islami, mutum ya fice musulunci bil qawli aw bil fi'li aw bil itiqadi aw bil tarki. Fitan mutum musulunci za ta iya zama bil qawli, bi qawlin qalahu, aw fi'lin fa'alahu, aw itiqadin itaqadahu, aw tarkin tarakahu.
Waɗannan abubuwan guda huɗu su ne suke jawo mutum ko abin da zai jawo a ridda. Allah ya tsare mana imaninmu. Sai malam ya faɗo riya. Riya wannan kuma aiki ne kai na Allah amma ba don Allah ba. Aiki kai don Allah, amma aikin Allah ne, amma kayi ne don neman suna ko don neman kuɗi ko don neman matsayi ko don neman mukami ko don neman yabo ko don a ce kai wane ne ko ka isa ko don kai. To shine hatsarin babu riya. Allah ya tsare mu. Riya gashi aiki kake sosai, kana karatun Qur'ani, kana wa'azi, kana sallah, kana sadaka, kana jihadi, amma kuma niyyar ka bata da kyau. Ga hatsarin yana da yawa. Bisa aka ce abu biyu a mizanul a'malil zahira wa mizanul a'malil batina. Hadisin Umar, innamal a'malu binniyat, da hadisin Aisha radiyallahu anhuma ta ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Dukkan aiki baya yiwa sai da niyya. Kowa kuma akwai irin niyyarsa, ku mai kyau ko mara kyau, babba ko ƙarama, niyya ta farilla ko ta nafila, niyya mai kyau ko mara kyau. Kowa bai taɓa yin wani aiki ba sai da wata niyya. To amma a duniya ba nan ake hisabin niyya ba. Yasa anniyatu mahalluha alqalbu, niyya a zuci take. To shi yasa hisabinta sai a gaban Allah. Shi sai mizanul a'malil batina. Ita kuma man amila amalan laysa alai amruna fa huwa rad, shine mizanul a'malul zahira. Ayyukan da mutum zai yi a fili ko ayyukan da mutum zai yi a gani, to wannan ma'auninsu shine sunna. Da sunna ake auna ayyukan fili. Idan mutum ya yi daidai da sunna za a gane, idan mutum ya saba sunna za a gane. In kai sallah ba daidai ba za a gane, in kai haji ba daidai ba za a gane, in ka fidda zakka ba daidai ba za a gane, in kai azumi ba daidai ba za a gane. Saboda ayyuka ne na fili, za a iya gane wanda ya daidai. Shine ibadatul lahi bima shara'a alal wajhi allazi shara'a, bautawa Allah da shari'arsa ta fuskar da shari'a ta ce ayi. Ba ka da iko ka ƙara ko ka rage. Dama jarabta ka aka kai biyu a nan, kai uku a can, kai ɗaya a can, don a ga kai mai biyayya ne ko mai bijirewa ne ko kangararre ne. Allah ya tsare mana imaninmu. Shine sai an zo lahira za a gane mai niyya mai kyau. Allah ka sa mu wuce wannan guri. Abu Hurairah in ya karanta hadisin nan sai ya firgita, yana karantar da mutane, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutum uku da za a fara babbaka su a wutar jahannama tun kafin su Fir'auna su zo. Hisabin su za a fara kafin na su Fir'auna da su Hamana da su Karuna da su Abu Jahil, saboda su waɗannan dama 'yan wuta ne ba saɓani. To akwai wasu kuma da ayyukansu a duniya sun yi kama da na 'yan aljanna, a lahira kuma niyyarsu irin ta 'yan wuta ce. Ba su yi don Allah ba, sun yi don neman suna ko don neman mukami ko don neman kwarjini ko don neman takarda ko don neman matsayi ko yabo ko wani abu daban a zuciyarsu ba Allah ba. Sai a zo da malami, gafata malam, an baka ilimin Qur'ani, ilimin hadisi, ilimin fiqihu, ilimin muka ga sunan daban-daban, waɗanda ka kware da wanda baka kware ba, da wanda ka iya da wanda ma kake ganin har kake zargin wani bai iya ba kai ka iya, ko kana ganin ka fi kowa iyawa, ko kana da shaida da tafi kowa girma a kai, dan wa kai? A nan ne ka san ba wa Allah ƙarya. Sai ce Allah dan kai ne, sai a ƙarya kake. Dan kai ne Allah ya ce a ni fa na san zuciyarka ƙarya kake, ba dan ni kai ba. Kayi ne don jama'a su dinga cewa wani duk garin nan ba mai tilawarsa, ko ba mai karatunsa, ko ba mai kharijul huruf ɗinsa, ko ba mai shaidar Qur'ani kamar sa. Kayi ne dan a ce kai kafi kowa iyawa, kuma an faɗa ka ji daɗi, har ma idan aka ce ba kai kafi iyawa fushi kake ka ji zafi. To dan wannan kai. To da haka Allah ya ce a ja shi a wuta da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sa ba ma ciki. Sai a zo da mai arziki, mai kuɗi, shi kuma shi ma mai neman suna, yana fidda kuɗinsa a yi masallaci, a yi makaranta, a yi asibiti, a yi kaza, a yi kaza, a sai ƙur'anai a raba, sai butoci, a yi kaza, a kai umara, a je haji. To amma niyyarsa ba fa don Allah ya samu yarda Allah yake ba, yana yi ne Don ya samu yabo daga jama'a, a dinga ka duk garin nan ba kama Alhaji wani, shi yafi kowa arziki, shi yafi kowa taimakon addini, shi yafi kowa kaza, shi yafi kowa kaza. Wannan ne yake masa daɗi a rai. Da za a daina faɗa zai daina yi. Dan wannan niyyar yake yi, ba don samun yarda Allah ba. Wannan abu yana da wahala fa. Allah sai da taimakon Allah. Saboda haka Allah ya ce ƙarya kake, kayi dan ni? Ce eh. Ce ƙarya kake, kayi ne dan ka samu yabo, ka samu girma, ka samu kaza. Da haka a ja shi a yi wuta da shi. Sai a zo da mujahidi, ya yi ɗamara ya je jihadi, ya kashe kafirai. Ce to kaifa? Ce ni ma na yi jihadi ne na kashe kafirai. Dan ka kuma kai ne? Allah ya ce a kayi ne dan neman suna, dan neman mukami, dan neman matsayi, dan neman yabo, dan neman kaza, ba dan ni kai ba. Da haka a ja shi a kai shi wuta. Sai ce waɗannan awwalu man tusairu bihimun nar, su ne waɗanda za a fara babbaka wuta da su, da su za a fara hura wutar jahannama, su ne ƙyastu, su ne wato ashana ƙyatta wutar jahannama. Allah ka sa ba ma ciki. Kun ga me ya ja musu wannan? Riya. Aikinsu a fili ya yi kyau, a zahiri bai kyau ba. Shi yasa malamai suke cewa an gina ibada akan rukuni uku, sannan ba a karɓata sai da sharaɗi biyu. Rukunanta uku ne: almahabbatu wal khawfu wal raja. Kana son Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. To waɗannan su ne rukunan yin ibada. Abin da ke tankaɗa mu mai azumi, mai zakka, mai haji, mu je masallaci, mu bi iyaye, mu sada zumunta, mu yi alheri, mu gaskiya, mu riƙe amana, duka muna son Allah ne, kuma muna son ya mana rahama, ko muna tsoron kai samu a wuta. Waɗannan su ne asbab ko arkanin ibada. Sannan ibada ba za ta karɓu ba illa bil ikhlasi wal mutaba'a, sai ka yi ibadan nan don Allah kuma akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan ne fa Ibnu Qayyim a cikin Madarijus Salikin fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yace wato za a samu mutane sun kasu kashi huɗu a wannan gurin. Akwai wanda shi aikinsa akan sunna yake yi, kai kanka da ka gan shi kaga Ahlus sunna, amma kuma zuciyarsa ba dan Allah yake yi ba. Ya ci ɗaya ya faɗi ɗaya, to faɗuwar ɗayan ya rushe ɗayan ma. Wani kuma kaga aikinsa za ka kai kanka da gani ka san dan Allah yake yi, ya ba da kuɗinsa, ya ba da jikinsa, yana gumi, yana wahala, amma ko ba haka sunna ta ce ai ba. Shi kuma ya ci a ikhlasi, ya faɗi a sunna. To shi kuma asararsa ta zo masa ne ba a ikhlasi ba. Da gani ka san in ba don Allah ba zai wahalar da kansa haka, amma ko ba haka Allah ya ce ai ba. Shi kuma wancan yana yi yadda aka ce, ba don Allah yake ba. To ina ga wanda ya haɗa biyun, ba haka aka ce a yi ba ko ba don Allah yake yi ba, ya fi kowa asara. Waye ya sha? Wanda ya yi don Allah kuma yadda manzon Allah ya ce. Za ka ga a nan jarabawa mu take. Za ka ga ya yi sunna, in ka gan shi kaga sunna sosai, amma so yake a dinga kallonsa ana ga shi kaɗai ne Ahlus sunna. Wandansa ya fi na kowa sama, gemunsa ya fi na kowa tsawo, ya fi kowa bin sunna da sunna, amma sunnar ta baki ce, sunnar babu ita a zuciyarsa, a zahiri kawai take. To wannan shine asara, Allah ka sa ba ma ciki. Sai ka zo kana fankama ka haye, ka je lahira ka tarar akwai ikhlasi babu. Shi kuma wannan yana ta wahala, yana ta wahala, yana ta wahala, yana ta wahala, amma ba ka sunna ta ce ba. Sai ya je lahira ce kad baddalu wa gayyaru ba'adaka ya Rasulallah. Waɗannan yana cikin wanda suka canza, suka musanya, suka jirkita, suka ƙara, suka rage. Annabi ya ce ba na son waɗannan, fasuhukan fasuhukan, a yi min nesa da su. Ce al'ummar ka ce? Ce ba na so al'umma ta ba wanda suka yi abin da na ce ai ba, ka yi abin da ban ce ai ba, to ina ruwana da kai? Annabi ya ce ai nisa da su, ba na son ganin su. Allah kakka samu cikin wanda annabi zai ce ba ya son ganin su. Allah ka tsare mana imanin mu dan rahamarka da jin kanka. Babu ma ja fi riya wa qaulillahi ta'ala qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan ce aya ta 110 a cikin Suratul Kahfi, kuma ita ce aya ta ƙarshe. Wannan aya Dalilai guda huɗu malam yasa ya kawo ta a cikin babin ikhlasi. Shi sa ake kiran wannan aya, in ka fahimce ta za ta tumɓuke maka shirka daga zuciyarka da riya. Za ka ji abin ma ka yi dan wani mutum ba a burge shi, in ma ka yi dan shi yau gobe sai ya zage ka kuma. To da haka wanda kawai kake da siƙa da shi, kake da aminci da shi, in ka dogara da shi ba za ka yi asara ba, shine Allah kawai. Wallahi kuwa duk wani wanda za ka dogara da shi ba Allah ba, wata ran sai ya yi felin ɗinka. To da haka za ka ga ba wanda ka aminta da shi sai Allah, ba wanda ka dogara da shi sai Allah, ba wanda ka bawa wato ƙarshen amincewarka sai Allah. Shine ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilai. Ka ce musu ni kadai mutum ne kwatankwacin ku a cikin mutuntaka, ba wai daidai da ku ba. Akwai misliya ta mutuntaka, ba misliya ta ɗaiɗaiku ba. Domin ai ko ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sauran mutane ma akwai mutum ɗayan da ya fi mutum 1000. Wannasu alfu minhum ka wahidin wa wahidun kal alfi in amrin ba da. Wani malami ya ce za ka samu mutum 1000 amma bai kai darajar mutum ɗaya ba. Kuma za ka samu mutum 1000 ya fi mutum ɗaya. Saboda haka ashe dubun dubun wani kawai ta lamba ce, amma ba ta quality ba ce, ba ta quantity ba ce, ba ta nagarta ba ce, ba ta imani ba ce, ba ta san Allah da manzansa ba ce. Bisa Annabi alaihi salatu wassalam a nan bashariya ta mithiliya ce, mutum ne irin ku a mutum, amma ba kamar ku kuma a wajen daraja da kima ba. Domin akwai hadisi da Albani ya ka a cikin Sahihu Sirata Siran Nabawiya cewa lokacin da aka haifi Annabi alaihi salatu wassalam, mahaifiyarsa ta yi mafarki wani haske ya fito daga jikinta ya haskake duniya. Haka lokacin da ya kai shekara ainihin wato 4, an zo mala'ika ya zo an ciro zuciyarsa an wanke ta tas. Lokacin da ya kai shekara wato 5, sai mala'ika ya zo ce a auna nauyinsa. Sai aka auna shi da mutum 10, ya rinjaye 10. Aka auna shi da 100, ya rinjaye 100n. Aka auna shi da 1000, ya rinjaye dubun. Sai mala'ika ya ce kai, da za ka ɗauko biliyariya na al'umma ka sa su a nan sikelin ka sa shi, duk sai ya rinjaye su. Kaga misiliya a nan, kaka je ka ce Annabi mutum ne kamar kowa. A'a, mutum ne amma ya fi kowa. Ka cire kalman kamar kowa ka sa ya fi kowa. Sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne amma ya fi kowa. Duk a halitta Allah ba kamar sa. Yuha ilai, ya ce ana mun wahayi zuwa gare ni. Me yau ake mun wahayi? Annama ilahukum ilahun wahid. Cewa abin bautanku Allah ɗaya ne. Ashe Annabi alaihi salatu wasalam ba a bauta masa, sai dai a koyi bautar Allah daga gare shi. Shi zai koya maka bautar Allah, ba za ka bauta masa ba, sai dai ka koyi bautar Allah daga gurinsa. So da ya ce yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, abin bautanku ƙwaya ɗaya ne. Ba a bauta mala'ika, ba a bauta aljani, ba a bauta mutum, ba a bauta dabbobi, ba a bauta wa sauran halittu, duka ba su cancanci bauta ba. Innama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbih, shine gaba ta uku. Wanda duk yake son gabuwa da Allah lafiya, ka je ciki lafiya baka lafiya, falya amala amalan salih. To da Allah ba shi da ɗa, ba shi da jika, ba shi da mata, balle ka ce an naje nasaba ta fidda ni, ce ai ni ɗansa ne ko jikansa ne ko ɗan uwansa ne ko shaƙiƙinsa ne ko li'abbinsa ne. La, lam yalid wa lam yulad. Zaka ba ka da wata alaƙa da shi face bawa ne kai, shi Allah ne. To tunda kai bawa ne, me ya kamata ka yi? Ka yi bauta. Yawwa, tunda kai bawa ne ka yi bauta. Fitila dan ta yi haske, ko murhu dan a yi girki, fo dan a yi tutu, ko na baka halicce shi dan ya abu, to a yi abin da shi. An yi waya dan a kunna, an yi fitila dan a kunna, an yi fanka sai lokacin kunna. To an yi mutum dan ya bauta. To in ba bautar ya ba, bai sauke nauyin da aka halicce shi dan yi ba. Amma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Haka kawai ka tashi kai bauta. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan, ba amalan kawai ba, a'a, amalan salihan. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yi aiki mai kyau, ka kuma yi shirka. Shirkan nan tana da hatsari, ko ina sai an kawo ta. Kakkai shirka, kakkai shirka. La in asharakata la yahbatanna amaluka. Ya bunayya la tushrik billah inna Allah la yaghfiru an yushraka bi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah tushriku bihi shay'a.
Wa abudullaha wala tushriku wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ko ina ka ai shirka, ka ai shirka, ka ai shirka, jan kunnen ma ake yi. Kamar kai ka ce ba wani laifi da ya kai wato shirka, kuma hakan ne, ba laifin da ya kai shirka muni. Allah ya tsare mu. Da haka wannan aya kenan ta zo da ikhlasi da mutaba'a, ayi don Allah kuma yadda manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairata marfu'an qala Allah ta'ala: ana aghna shuraka 'an shirk, man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Rawahu Muslim. Abu Hurairata ya rawaito hadisi irin wanda ake kira alhadisul qudsi ko alhadisul rabbani ko alhadisul ilahi. Yana da siga guda biyu: qala Rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi, ko qala ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu. Lahu sigatan. Alfarqu bainahu wa bainal Qur'an ana alqur'ana mu'jizun bi lafazihi, muta'abbadun bi tilawatihi, wa yushtaradu fi subutihi tawatur. Bambancin su da Qur'ani abu uku ne, amma lafazuhu wa ma'anahu min Allah, kamar yadda Qur'ani lafazuhu wa ma'anahu min Allah, hadisin nabawi kuma lafazuhu minan nabi wa ma'anahu min Allah. To farquhu wa bainal Qur'an: al-Qur'an mu'jiza, kalamullah al-munazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammad bi lafzihi wa ma'anahu al-manqul ilayna tawaturan al-maktub fil masahib min awwal surati al-Fatiha ila akhir surati an-Nas. Yana da aya 6,014 warsh da sura 114. Shine Qur'ani na Allah ta'ala, ba ƙari ba ragi, yadda ya zo haka yake. Shine ya ce ana aghna shuraka an shirk, ni ne mafi wadatan masu tarayya daga tarayya. Ni ba na son tarayya, ko ai min ni kaɗai ko awa wancan shi kaɗai, amma aka haɗa mu biyu ni ba na son nawa ɓangaren. Allah yana da kishi, ba son shirka. Dukkanmu nan ba ma son shirka. Akwai wani abu naka da baka son kowa ya maka shirka? Kowa yana da wannan, kuma shi ya zaunar da duniya lafiya. Akwai wani abu naka da baka son ku biyu ku haɗu a kansa? In kuma wanda ya zo ya ce sai kun haɗu ku biyu, to sai inda ƙarfinka ya ƙare. Misali a jihunka ko akawun ɗinka, misali matarka, ka zo ka tarar da wani ƙato tare da matarka tana masa fifita yana cin abincinka. Me ya maka? Shirka. Ta gafiru aula ta gafiru? Kai ma la ta gafiru. Ashe kai ma an maka shirka baka yafewa. Wani yayi kutse cikin akawun ɗinka ya ɗiba, ta gafiru aula ta gafiru? Saboda akawun ɗinka naka ne, personal account ake cewa, naka ne, wahadaka la sharika laka. Matarka taka ce, wahadaka la sharika laka. Kaga ashe wanda ya maka shirka a dukiyarka da wanda ya maka shirka a iyalinka ba za ka yafe ba. To kaga ashe Allah bai kamata ya masa shirka ba, kai ma baka son shirka. Sannan kowace jiha gwamna ɗaya gare ta, kowace ƙasa shugaban ƙasa ɗaya gare ta. Yau da wani zai fito ya daki ƙirji ya ce shi ma shugaban ƙasa ne, ya juya wancan, ko kuma a raba ƙasar a ba shi rabi a ba wancan rabi, sai inda ƙarfin gwamnati ya ƙare. Ko ba ka ake ba? Za a ɗebo sojoji, a fito da kuɗi, a fito da makamai, a ta wuta, saboda ba a son shugaban ƙasa biyu a ƙasa ɗaya. Saboda su ake kowace ƙasa ta zama shugabanta wahdahu la sharika lahu a cikin wannan mulkin da yake, har sai ya mutu ko an masa ritaya ko kuma wani ya ƙare. Amma shugaba biyu, ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Gwamna biyu a jiha, jiha ba ta zauna lafiya ba. Ciyaman biyu a local government, kai ko mai unguwa biyu ne masu fawa iri ɗaya, ko ba a yanka musu cewa kai can ɓarin naka nan ɓarin, a'a, a ce dukkansu suna tarayya a cikin kowa zai iya yanke kowa ba tare da ya nemi kowa ba, kowa zaman kansa yake kuma unguwa ɗaya. Kaga irin ai ko masallaci ne aka ce liman ɗin nan sun yi tarayya kansu ɗaya, kowa zai iya yin sallah ba tare da tuntuɓi ba, sai an yi rigima tara. Wani zai haɗo huɗu basa, wani haɗo huɗu basa, za su hau mumbari, wani ya ce kai yaya, ya ce kai ma yaya, ai masallacin na tarayya ne. Ko kuma a ɗauko masu bambancin fahimta ɗaya haɗa su a masallaci ɗaya, ko shi ma sai an samu me? An samu matsala. To shi yasa Allah ta'ala da ya ce an masa shirka ba zai yafe ba, mu ma ashe akwai wani nau'i na rayuwarmu da ba ma son shirka a ciki. Shi yasa kakkai shirka in kana son zaman lafiya tsakaninka da Allah.
Duk rahaman nan tasa da jin kansa da afuwarsa da yafiyarsa da gafararsa, ya ce ban da laifi ɗaya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Amma in kana yi kafin ka mutu ka gano ka gyara, zai yafe maka kafin ka mutu. Amma idan ka ci gaba da yin shirka sai da mala'ikan mutuwa ya dira, yadda Fir'auna ya yi, sai mala'ikan mutuwa ya dira ya fara jan ranka ko ta kafa ko ta sama, sai kuma ka ce amantu. Walaysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce ba zan karɓi tubanku ba a hali biyu, ƙara ku shirya. Duk wanda yake taimun tsiya, yake taimun shegantaka, na bashi lafiya, na bashi arziki, na bashi kuɗi, ya ta tsiya, ya ta tsiya, sai da ya ga ƙarfinsa ya ƙare, dukiyar ta ƙare, ya tabbatar mutuwa zai, babu in ma an ce ɗin ya je ya yin ba ma zai iya ba, sai kuma ya ce ya tuba. To me amfanin tuba a lokacin? Ko kuma mutum mutuwa ta same shi yana kafiri, Allah ya ce wannan ma ba zan yafe masa ba. Innal ladzina kafaru wa matu hum kuffarun ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasu ajmi khalidina fiha la yukhaffafu anhum al azab. Wanda ya mutu yana kafiri, Allah ya tsare mu. Man amila amalan, wanda duk ya aikata wani aiki, ashraka ma'i fihi ghairi, yasa da ni da wani ya mana tarayya, taraktuhu, ni zan bari, wa shirkahu, da abokin tarayyarsa, ni zan ce bana so wannan aikin. Duk da ka sa shirka, to ɓangaren Allah ya ce baya so, ko kai masa shi kadai ko kama wancan shi kadai, amma baya son tarayya. Rawahu Muslim. Yasa wani ya zo akara makalla, zan wa mata kishiya, ba ta so. Na ce to laifi tai da kai so kake ta so? Ai lallashinta za ka yi, lallashinta za ka yi, ka kashe mata kuɗi, ka lallashe ta, ka yi mata wayo, ka yi mata dabara, ka yi mata hikima, ka yi mata azanci, haka ji hankalinta ta gamsu. Ma gaya ma an tana so. Wani taro ake yi a Kaduna na wasu manyan sojoji a gurin, janar janar, manja general, brigadier general, waye duk dai general general. To a lokacin wasu manyan sojoji aka ƙara ma mukami daga brigadier general suka koma major general, sai suka gayyace mu ai walima. A wajen walimar mafi yawan manyan gurin kowa ya zo da matarsa. To ni da wani malami sai aka ce mi bayani. Shi malamin ana bayani fa akan matsayin yadda kowa zai mai da hankali a wajen aikinsa. Shi kuma da ya ga matan sojojin kowa shigo da matarsa ɗaiɗaiɗaiɗai, sai ya ce ya kamata kowa ya ƙara aure. Bai san kowane janar yana da janar a gida ba. Duk brigadier general shi ma yana da wata brigadier general ɗin a gida. Duk manjo general yana da wata major general ɗin a gida. Sai matan nan duk suka sha kunu. To akwai wani yana kusa da matarsa, sai ta ce wannan malamin Allah ya shirye shi. Da na fahimci duk ransu ya ɓaci, da na zo sai na ce kai, waccan magana da malam yayi a ajiye ta a guri guda, kar ku yadda a ƙara muku aure. Kowace ta ja wuta, ta ja wuta iya ƙarfinta, sai da ƙarfinta ya ƙare haka kawai. Sai ta ce Allah wa malam albarka. To da aka taso shi ya zo ya bayani, da ya zo sai ya ce ai ina kusa da matata. Da malam na farko ya bayani ya ce a ƙara aure, sai ce Allah ya shirye shi. Da malam ya ce a'a, kowace ta dage sai da ƙarfinta ya ƙare, ta ce Allah ya ma malam albarka. To yanzu shi wannan malamin duk sanda za mu waya da shi sai in ce malam Allah ya shirye ka, zai ce kai ko malam Allah ba albarka. Ta ba mu sara. Ai wato shi harkar tarayya malam tana da wahala, tana da wahala. Kawai sai dai mutum ya karɓa saboda ya san Allah ya ce, amma tarayya tana da wahala. A rumfa ne, a gida ne, a ɗaki ne, ko kayanka ne wani ya zo ya sa ma riga, ya sa maka wando, ya ɗaukan maka kaya, ko aro yake sai ka ji ba daɗi. Tarayya abu ne mai ciwo. Shi yasa Allah ya ce baya son tarayya, kuma shi ne ma haƙiƙanin wanda bai kamata a yi masa tarayya ba, domin shi shi kaɗai ne. Komai yana da wari, komai na duniya fa yana da wari. Allah kaɗai ne ba shi da kishiya. Za ka ce gabas, ka ce yamma, kudu ka ce arewa, sama ka ce ƙasa, hagu ka ce dama, baƙi ka ce fari, Kuka ka ce dariya, shiru ka ce magana, dogo ka ce gajere, mai ƙiba ka ce tsila, ko wuta ka ce aljanna, sunna ka ce bida'a, kafirci ka ce musulunci, ƙarya ka ce gaskiya, ko komai komai biyu ne. Amma ka ce Allah fa, wahdahu la sharika. Komai sai da Allah ya masa kishiya, mace da namiji, negative da positive, duk komai gashi nan bibi ne. Amma in ka ce Allah, to magana ta ƙare. To in ko za ka wa Allah, sai dai ka ɗauko wanda daga cikin halittunsa ka haɗa shi, kuma shine mafi girman zalunci. Ka ɗauko abin da Allah ya halitta ka ce shi da ya halitta da shi wannan da aka halitta ka haɗa su a guri guda. Ka yi zalunci. An Abi Sa'id marfu'an: ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi min al-masih ad-dajjal. In gaya muku abin da na fi muku tsoro, in ba ku labarin abin da na fiye ji muku tsoro a guri na fiye da dujal. Dujal fa wanda muke cewa Allahumma a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Amma ka ce ga wani abu ya fi dujal hatsari. Qalu bala, sahabbai suka ce eh ya Rasulullah, ga ya mana abin da ya fi dujal hatsari. Qala, sai ya ce ashirkul khafiyu, wata shirka ɓoyayya ba a ganinta sosai, hiya akhfa min dabibin namla, ta fi rarrafan tururuwa ɓuya, fi lailatul zalma ala sakhrati samma, akan dutse, fagan dutse, fan dutse a cikin duhu, ta fi tururuwa ɓuya. Ita ce riya. Za ga malamai, malaman sunna akwai ƙwararru da su kawai likitocin riya ne. Za su maka bayanin illar riya da hatsarin riya da munin riya da zaka cire ta daga zuciyarka. To ya ke gane riya? Sai ya ce ya ƙumar rajulu fa yusalli, mutum zai tashi ya yi sallah, fa yuzayyinu salatahu, ya ƙawata sallarsa da karatu mai kyau da ƙanƙanbarewa da mammoƙewa da rirriƙewa. Limaza? Lima yarra min nazar rajulin ilai, saboda ya ga ana kallonsa. Amma da shi kaɗai ne ba haka zai yi ta ba. In a ɗaki zai sallah, ya dinga soshe-soshe, ya dinga buge-buge, ya yi sauri, ya yi kaza a cikin duhu. Ka gwada wannan. Duk abin da kake yin sa kai kaɗai, in a cikin jama'a ma irinsa kake yi, to ka kuɓuta daga riya. Amma aka samu ƙari da na ɓoye da na fili, to ana da matsala. Sallar da kake yi a gaban jama'a, to in a cikin duhu ne ma ba fitila, irin ta kake yi. Ƙur'anin da kake karanta a gaban jama'a, in a cikin duhu ne ba kowa. Shi sa wani ya zo ya samu wani tabi'i ya ce, ya zan gane cewa ni ba munafiki ba ne? Ya ce abu biyu ne: idan kana aiki don Allah, sannan kuma kana istighfari, shikenan. Sannan aikin da kake a ɓoye irinsa kake a fili. Ka samu wani aiki ɓoyayye wanda ba mai gani sai Allah ka dinga yi. In dama mafi yawa aikin da ake ɓoyewa ai nafila ne, na farilla ai shi dama a fili ake dole. Duk ayyukan farilla mafi yawa a fili ake. Ka samu wani aikin nafila ko sallah ko sadaka ka yi a ɓoye, ba wanda ya san kana yi. Rawahu Ahmad fi masail al'ula tafsiru ayatul kahfi. Mun ji waccan aya ta suratul Kahfi. Athaniya al'amru al'azim, wani babban lamari fi raddi amali salih, ana watsar da aiki mai kyau, iza dakhalahu shay'un li ghairillah, idan wani abu ba don Allah ba ya shiga ciki. Athalisatu zikiru sababil mujibi lizalika, an ambaci dalilin da ke jawo haka, wa huwa kamalul gina, shine cikar wadata Allah da baya son shirka. Arrabi'atu anna min al asbabi, yana cikin sabubba, annahu ta'ala khairu shuraka, Allah shine mafi alherin masu wanda ake tarayya da su, shi baya son tarayya. In an masa tarayya to shi ya wadata ga barin yin tarayya din, baya so. Alkhamisatu khawfun nabi sallallahu alaihi wasallam ala ashabihi min riya, annabi alaihi salatu wasalam yana ji masahabbansa tsoron kasu fada cikin riya. As-sadisatu annahu fassara zalika, ya fassara haka bi annal mar'a yusalli lillah, mutum yana sallah ga Allah, lakin yuzayyinuha, sai dai yana ƙawata ta, lima yara min nazar rajul ilaihi, saboda ya ga wani yana kallonsa. Ita riya hatsarinta guda kala biyu ce. Akwai riya Wanda gabaki ɗaya aikin mutum kab ba don Allah yake ba, kowanne da farilla da nafila da mustahabbi duka ba don Allah yake ba, to wannan shine hatsari. Wannan in mutum ya mutu haka ya mutu kafiri. Akwai kuma riya, wasu ayyukan ne in an kalla kake son a kalla ko kuma dan a kalla kake yi, kaga ba duka aikin bane. To wannan shi ake kira ƙaramar riya, wacce take tauye darajar aiki, ta rage darajar mutum a gurin Allah. Ita bata kai mutum ya fita musulunci ba, domin ba duka aikin ne baya yi don Allah ba, wasu ne, wasu ya don Allah, wasu ya ba don Allah ba. Amma wanda baya aiki kwata-kwata don Allah, wannan ai ya zama annifaqul itiqadi. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, zuciya gaba ɗaya ba imani. Idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. La ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Babu min shirki iradatul insani bi amalihi dunya. Babin yana cikin shirka ka nufi duniya da aikinka. Wato wannan babin kamar yana da alaka da babin da ya gabata. Mutum ya nufi duniya, komai dan duniya yake yi. Ina ka fito? Duniya. Ina za ka? Duniya. Menene dame ka? Duniya. Me yasa ka kuka? Duniya. Me yasa ka dariya? Duniya. Da wa kake faɗa? Akan duniya. Da wa kake shiri? Akan duniya. Wancan da kake jin haushin sa ba kwa magana? Akan duniya. Wancan da kuke shiri fa? Akan duniya. Wancan da kuka tafi taro? Akan duniya. Ina ka fito? Neman duniya. Ina za ka? Neman duniya. Rayuwarka kaf neman duniya. Ba aikin Allah, ba aikin lahira. Duniya, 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 duniya. Ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisati wal khamilati. To shine hadisin da zamu karanta. Bawan duniya. In ka shiga wannan yanayin sai Allah ya jarabce ka. Ka san kuɗi akwai na cizo, kuɗi ne amma cizon ka suke. Akwai kuɗi na azaba. Allah ya ga dama ba wai sai maka azaba da talauci ba, da kuɗin ma zai maka azaba. Sai baka kuɗin da ba zai baka dama kai abu biyar ba. Duk kuɗin da zai hana ka abu biyar to azaba ne a gare ka. Na farko, kuɗin da zai hana ka yin addini. A ce in kana kasuwanci baka tsayawa kai sallah, ba nafila ba farilla, ko ka yi su a gurguje. In kana neman kuɗi baka kula da azumi. In kana neman kuɗi baka kula da duk abin da Allah ya saka, har iyayenka ma ba sa samun kula, matanka ba sa samun komai, naka ya lalace saboda wannan kuɗin kaɗai ka sa a gaba, su kaɗai kake so su ƙaru, su taru, su yawa, su kai ka wani matsayi. Na biyu, idan kuɗi ya hana ka kula da lafiyarka, wani zaka ga kuɗin har ya fara shafan lafiyarsa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon saifa, ciwon hawan jini, ciwon shuga, duk sun haifu ne kuma sakamakon rashin hutu akan wajen neman kuɗi da zafafawa zuciya sai ta kawo kuɗi, da jin zafi da baƙin ciki akan samun kuɗi ko rashin kuɗi ko asarar kuɗi, su suka haifar masa da ciwuka kala-kala. Wani zaka gan shi da akwati biyu, ɗaya ta kayan sawa ce, ɗaya ta magunguna ce, da su yake tafiya. In ya tsaya ya fara zuba su yana zuba ruwa, ya fara zuba su yana zuba ruwa, kowanne akwai abin da zai masa aiki. To kaga kuɗi ya hana ka kula da lafiyarka. Sannan na abin nan, kuɗi ya hana ka cin abinci. Abu na huɗu, yanzu wani iyalansa suka ce sai su kawo masa breakfast, yana ta waya, alo, ya sauka, an ajiye, to shikenan, ya kuka yi da wannan, ya ƙara, aka ce ɗan ƙara ba komai, to ya rage, to ko a sallama masa, ya kayan nan namu sun taho, wai wancan da muka bashi kuɗi ya dawo da su, wancan da ya ɗau bashi ya kawo, wancan da za mu cika masa kuɗi ya kawo, ina magana kwastan, ka je bakin boda kana tsaye, har su kawo na rana su tarar da na safe ya huce. Da ya ɗau haka ya cokali ya ce alo, yana wai ba zai iya kashe wayar ya mai da hankalinsa ya ci abincin a nutsa ba, ana cokali na hannu, waya na hannu. So da an faɗi wata maganar sai ya dawo da shi. Ko kaga an yi cokali ɗaya an bashi, an yaƙi ciwa saboda business. Sai kaga abincin dare ya samu na safe, abinci uku a jere ba wanda aka ci. Me amfani wannan kuɗin? Sannan na huɗu, kuɗin da ya hana ka lokacin iyalanka. Kana da mata, Amma saboda kuɗin nan ka hana ta lokaci, saboda kuɗin nan ka ƙi ka kula da ita, saboda kuɗin nan ya ɗauke maka hankali, ya hana ka ka ba matarka da 'ya'yanka lokaci ma su ga babansu, su ma zauna da babansu, su ma yi hira da babansu. Business ya cinye lokacin matarka, ya cinye lokacin ibada, ya cinye lokacin cin abinci, ya cinye lokacin zuwa a yi maka bincike alfasu ɗibbi a gano lafiyar kama baka da lokacin zuwa asibiti. Kuɗi ya raba kama da al'ummanka da 'yan uwanka da danginka ma ba ruwanka da su saboda kuɗi. Domin amfanin wannan kuɗin da Allah, me amfanin su? Kuɗi ba hutu, sai ka riga kowa zuwa kasuwa, sai kowa riga ka dawowa, kuma wai kuɗi gare ka. Ba za ka iya zuwa umara kai sati ba. Mutum ya je umara sai ya kwana 3 ya ce ragon ya yanka rago. Ba zai iya kwana 6 nan ba, ba zai iya zuwa yawmut tarwiya, yawmu Arafa, yawmul hajjil akbari, ayyamu tashriqi, ba zai iya kwana 6 ba. Ina za ka? Wani business za a tafi. Ya gaggauta aikin addini, ya gama shi, ya tafi neman kuɗi. Tara kuɗin to mu gani. Sai ka gama wuf, sai ciwo ya faɗi da kai, sai yanka su zo su yanka shanu 10 a ranar makokinka. Ce ya Alaji, a ce Alaji, Alaji sai haƙuri, haƙuri sai ma'aiki. A zo a yi tafa caka. Wa qaulillahi ta'ala man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Wanda yake nufin rayuwar duniya da ƙawarta, Allah ya ce zan cika masa aikinsa a nan duniya, wa hum fiha la yubkhasun, ba za a tauye masa komai ba, komai ya nema a duniya za a bashi. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, amma fa a lahira Allah ya ce wuta ce kuma. Wa habita ma sana'u fiha, abin da suka yi a cikin ta ya ɓaci. Wa batilun ma kanu yamun, abin duk da suka yi Allah ya ce aikin banza ne, dan ba ni suka yi ba, duniya suke so. Da aka yin zaka ga rigingimu mu duk akan duniya ne, faɗan mu duk akan duniya ne, tashin hankalin mu duk akan duniya ne, tsafe-tsafe, kashe-kashe duk akan duniya ne. Allah ka tsare mu. Wa fi sahih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'isa abdud dinar, bawan dinare ya halaka, ta'isa ya halaka. Abdud dinar, wai abdud dinar? Bawan kuɗi shine ai wannan misalin na shine bawan kuɗi. Akan kuɗin, wai kuma kuɗin har ya kasa fitar da haƙƙin Allah. Da za abin da na faɗa a huɗu ba, da Annabi alaihi salatu ya ce abu biyar in muka yi su Allah zai mana abu biyar. Daga ciki ya ce in ba a ba da zakka musifa za ta sauka. Waɗanda Allah ya ma arziki a cikin musulmi, idan kowa ya bi umarnin Allah ya raba wannan arzikin 40, ya riƙe 39, ya sakko da ɗaya ƙasa, sai an fita daga wannan yanayin wallahi. Saboda wani miliyan 1000 yake da shi kawai, in ya tashi fidda haƙƙin Allah zai ba da miliyan 25. Idan ya ba da miliyan 25, mu za mu raba mutum 200 ne kacal. Mutum 200 nan za a koya musu sana'ar da za a iya juya 250,000. 250,000 so 200 shine miliyan 25 zakkan mutum ɗaya da ya mallaki miliyan 1000. Zai fidda mutum miliyan 200 za a samu jarin 250,000 50. Mun ga sana'o'i sama da 80 wanda jarinsu, mutum 100 ne ko? Jarinsu to mutum 100 jarinsu, mun ga mutane suna sana'o'i kala kusan 80 wanda jarinsu bai wuce 20,000 zuwa 50 ba. Kuma ka gwada ka samu mai sai da rake ko da wasa, ka zaro 50,000 ka ce ba ni na 50,000, ka ga abin da zai ce. Ta zai haba kuma yanzu kuma izgili za a mun. Ko ka kalli mai yawo da doya a ka, ka ce ba ni ta 50,000. Ko ka sa mai sai da kayan zaƙi, kayan marmari, ka ce ba ni na 50,000. Sana'o'i suna nan, masu yin su ba su da jarin 50,000.
To yanzu ka fitar da mutum 100 ka ba su 20,250 50, kwatan miliyan, ka ce ƙara a jarinka. Kai me kake siyarwa? Doya. Ga 250,000. Yanzu ba ma saro doya ba, ya daina sawa a ka, rumfa zai kama. Kai mai lemo, wani ma fa ka san lemon nan fa da kake gani yana turawa, rance yayyo. Wata doyar da ka gani a kan wani, ɗauko ta yayi, ba tasa ba ce, yawo yake da ita, sai ya siyar ya samu riba, in bai siyar ba ya mayar. Wani mai ayar da kaga yana turawa, ko mai kwakwa, ko mai sai da salak, wani ba nasa ba ne, gonar ya je ɗauko, sai ya siyar, in bai siyar ba zai mai musu da abinsu ne. Yanzu dan Allah, duk mai miliyan 1 ya fi da 25,000, mai miliyan 2 ya fi da 50,000, mai miliyan 4 ya fi da 100,000. Kowa ya fitar da wannan haƙƙin na Allah, ya nemi wani ya ƙara masa jari, ba wanda zai kashe ba, wanda zai juya. Tunda ai ba a san mai kashewa ba fa a musulunci, sai wanda ba shi da hannu, ba shi da ƙafa, ba shi da abin da zai yi. To yanzu ma an gano makaho ma akwai sana'arsa, gurgu akwai sana'arsa, bebe akwai sana'ar da zai yi, har karatun ƙur'ani, har kwamfuta, komai an yi na bebe, kwamfuta da keyboard da waya da komai an yi na makaho. Yanzu wata ƙissa da aka bayar mai ban mamaki, gurgu ne ɗansa ya taho da shi za su bara, shi ma makaho ya taho da ɗansa za su bara. Sai gurgu ya ce makahon, yanzu ai in muka tafi bara da 'ya'yanmu mun kashe rayuwarmu, mun kashe tasu. Ni da kai mu tafi barar, su 'ya'yanmu mu kai su makaranta. Sai ce to ya za mu yi bara, ni ina makaho kai kana gurgu? Ya ce goya ni, idan ka goya ni sai na yi amfani da ido na, kai kuma kai amfani da ƙafarka. Kai kana tafe da ni a goye, ni kuma ina gaya maka inda za ka yi. Yi kwana tsaya, in an zo wanda za ka sauke ni sai ka sauke ni, sai mu baran mu tare. In an gama sai ka goyo ni, ina kalle mana hanya, kai kuma kana tafiya da mu, sai mu isa gida. ‘Ya'yanmu kuma sun tafi makaranta. Kaga ba mu kashe rayuwarmu mun kashe tasu ba. Dan abin da muka samu sai mu biya kuɗin makaranta. Idan Allah ya sa suka yi ilimi, suka yi sana'a, sai su zo su hutar da ni, su hutar da kai. Amma yanzu mun fita da su bara, mun kashe tamu rayuwar, mu muna mutuwa ne tunda tsufa muke muna mutuwa, su ko ba mu sa su a hanyar da za su taso ba, mun kashe musu zuciya. Sai aka ce kaga basira kenan na masu bara. Sannan wani malamin jami'a ya samu kyauta ta duniya saboda wani abu da ya sai ya ga cewa kullum yana jami'a. To me aka ɗauki malamin jami'a ya sai ga abu uku ne: teaching, researching da kuma community services. Abinda za ka yi abu uku ne kaɗai: ka karantar, ka yi bincike, ka kuma ba wa community gudunmawa. Sai zo ya tarar da yara a danja suna bara, wasu suna talla. Sai je ya samo amalanke, sai ya sako abin nan blackboard, abin nan allon rubutu a ciki, sai ya turo shi a amalanke. Idan ya zo sai ya fakin a gefen gurin, sai ya ce ma yaran, ku zo nan kai masu bara da masu talla, ku zo ku ban awa ɗaya zan koya muku karatu. Idan suka zo ya koya musu karatu da rubutu na awa ɗaya, sai ce to ku koma tallanku da bararku, sati mai zuwa zan zo sai ku gaya min abin da na koya muku. Sai ya tafi wata kwanan ma sai ya haka. A haka a haka suna ƙoƙari, yana tacewa, yana tacewa, yana tacewa, kawai shikenan sai ya fara sa su a makaranta. Ya fara sa su a makaranta, da haka ice to sama da yara 100 masu bara ya mai da su makaranta. Kai kana nan jami'a kana ta zagin jama'a cikin gari, baka taɓa ba da wani contribution ba. Sai dai ka ce ba iya turanci ba, ko ba a yi daidai ba, ko ba a yi daidai ba, ko jama'a ba su yi ƙoƙari ba. Wani ƙoƙarin kai ka fito ka zo ka taimake su? Wannan mutum aka yi taiba masa saboda ya fito daga jami'a ya zo cikin jama'a ya ceto mutum 200 daga barace-barace da ilimin da Allah ya bashi.
Wani za ka ga yayi ilimi, yayi ilimi, yayi ilimi, yayi ilimi, har yayi ritaya, gwamnati ta koro shi, amma ba zai zo unguwarsu ya buɗe, Allah, ba zai zo unguwarsu ya buɗe yana koyar da yara ba. Bai taimaki kowa ba. Shi yasa rannan BBC sun yi hira da wani malamin jami'a, profesa ne a ilimin mai injiniyarin, sai ya zo ya buɗe wajen walda. Suka dinga masa dariya manyan 'yan bokon nan, kaga profesa na walda. Ya ce za ku yi bayani. Sai aka yajin aiki. Profesa mai walda yana waldarsa, su kuma an yi yajin aiki. Sai wani profesa ɗan zagayo ce, da Allah ko za a ɗan ranta mun kaza? Ya ce haka na dinga ba su rance, suna min dariya da ina walda. Na gaya musu ba za a dogara da abu guda. Ya ce kuma a waldan nan yanzu na taimaka wasu, na koya mu wasu, wasu sun kware, na sallami wasu, na yaya wasu. Ma da na zauna a can sai dai in ta theory akan allo. Abin da aka gaya mun nima shi zan gaya musu, su ba su gaya wa na gaba, su ba su gaya na ba, haka za ta tafiya, ba wani aiki a ƙarƙashi. Kuma an nuna wani profesa, shi kuma aski yake, wanzami ne, ya yi maka lacca a jami'a kuma ka zo da kanka ya maka kwalkwabo ka biya shi. Haka ake yi a duniya a karama kalla. Ba takama ake, ilimi mai kai da shi, wa ka taimakawa, wa ka ceta, wa ka amfanar. Shi yasa kun ga in ka nufi duk abin da ka nufi Allah da yi, sai Allah ya sa abin albarka. Ta isa abdud dinar, bawan kuɗin dinare ya halaka. Sai ce ta isa abdud dirham. Ashe dirham da dinare kowanne zaman kansa yake. Kun san wahalar da muka shiga a Najeriya shine da muke auna komai da dinare. To mu yanzu mu mun daina auna komai da dinare saboda yayi tsada, farashinsa ya tashi, mun dawo azurfa. Idan aka dawo azurfa, duk mai miliyan 1 ma sai yayi zakka. Amma aka koma dinare sai ya kai miliyan kusan 7 kafin kai zakka. Idan aka dawo azurfa, mai 10,000 ma sai ya ba mace ya aure ta a matsayin sadaki. Amma an koma dinare ko sai ka ba da 90,000 ko 100,000. Azurfa ita farashinta bai tashi ba, farashin dinare shine suke tafiya da dala. Da haka inda zaka ce da dinare zaka dinga yin sadaki, to za ga sadakin safe daban, na rana daban, na yamma daban. Sai ka zo ɗaurin aure da safe a ce 90,000 ne, in ka zo da yamma a ce 100,000 ne, in ka zo da za a ce 120,000 ne, in ka zo da safe a ce ya tashi. Amma in ka ɗau azurfa, ita ba a gano darajarta ba a duniya sosai kamar yadda aka gano na gwal. Za ku ga inda ake ɗiban azurfa ba a rigima yadda ake rigima akan gwal. To shi yasa tunda Allah ya ce wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata, to sai mu aje zahab din mu koma fidda, mu dinga awo da ita. In ana awo da ita farashi zai sauko. Da za a ce duk a duniya a watsar da Turawa da suka damu da zinare, mu ce kawai mu kasashenmu na musulmi yanzu da azurfa muke amfani, wallahi tattalin arzikin mu duk zai dawo ya gyaru. Saboda mun daina bin wancan wahamin da wancan tsammanin da wancan zatar. Kullum ai ta maka abu kuɗi, ana ta ɗaga farashin abu, ko muna ta binsa da gudu. Ta isa Abdul khamisa. Me khamisa? Tsumma kawai da riga da irin wannan na ado da kwalliya su ne. Wani shi inda rayuwarsa take karewa akan sa riga ne, rigunansa. Akwai wani tela da ya gaya min, ya ce wani sai ya kawo masa ɗinki kala 250. Kuma wallahi in aka yi, ya ce ba a yin wata 3 sai ka gan shi ya zo da wasu. Haka ake kawo su a ɗinɗinka. Ya ce masa wai kana sawa? Ya ce wai yana sa wasu. Kuma ya ce da ka taɓa masa riga ƙara ka ɗaukan masa kuɗi. Ga su nan tili tili, hawa hawa, amma bai ga riga ɗaya ba ya dinga musifa. Shi kuma jarabtar da aka yi masa kenan, jarabawarsa akan riga ce. Duk yadin da ya gani sai ya ce a ɗinko masa irinsa, duk yadin da sai ya ce a ɗinko masa irinsa, duk wani sabon yayin ya fito sai ya ɗinka, ko ba zai sa ba. Wani fa na gaya maka da ya mutu, akwati uku aka ɗauko na links, akwati ɗaya, akwati ɗaya na agoguna da set set na hula kusan 300 da wani abu. Sannan da aka shiga ɗakin rigunansa, rigunan sababbin da an sa, sababbin da ba a sa ba, Yadukan da ba a ɗinka ba, haka aka dinga buɗo su malam, duk ya mutu ya basu. Motoci kuma guda 17 ne na hawa, guda 17. Sai dai kawai a duba jikin ki a ga wacce aka kira ta motsa, sai a je a hau. Yau a hau wannan, da yamma a hau wannan, da safa in za a fita taro kaza sai a ce a ɗauko iri kaza. Shi kuma jarabawa su akan motoci ne da set set na kaya. Takalma kuwa har akwai kafa ɗaya na miliyan 5, hagu da daman kawai na miliyan 5 a karama kalla. Ai wani ya taɓa bani takalmi sai nake wanka da shi. La ban sani ba. Ya ban takalmi da na gaba shi da wani ni bai burge ni sosai ba, sai nake shiga wanka da shi. To ranar na yi wani bako sai na fito da shi, sai ce akara makalla. Na ce me ya faru? Ce wannan takalmin. Na ce me da shi? Ce ba kai ka siya ba ko da shi? Ba ni na siya ba. To wallahi wani da ya aiko min da kyautar sai ce tab, ai mun nan duk ka wulaƙanta shi malam. Na ce ai ni ban san me. Ya ce ai wannan takalmin naka malam akalla zai 700. Na ce to ban 500. Saboda ka gani ban ma san daraja abin da aka ban ba. To wani shi Abdul Khamisati ne, wani kuma Abdul Khamila ne. Da Khamisa da Khamila, wasu kan ce waɗannan kayan sutura ne, wannan kuma kayan kwalliya ne. Wanda za a yi kwalliya na tazayin, wato ƙawacewa da design da fashion ɗin, kalan fashion ɗin. Wani shi kuma a nan rayuwarsa ta ƙare, a nan aka jarabce shi. Wani kullum brand ɗin motoci yake bi, shi jaraba sa kenan, wace mota ce sabuwa, wace ce tafi wata, wace ce, wani kamfani suka yi, wace aka yi, jaraba sa kenan. Wani jaraba sa design na gidaje, wani design na kaya, kowa akwai irin jarabawarsa. Aka ja ce ni fa an jarabce ni da wallahi ni dai a in na ga kaza sai in ta fatan ina ma nawa ne. In utiya radiya, in an bashi shikenan sai yarda, ya ji daɗi, ya farin ciki. Wa in lam yu'ta, idan Allah bai bashi wannan abin da yake so ba cikin hudun nan, ko dinar ko dirham ko khamisa ko kamila, wa lam yu'ta sakhita, sai ya fushi da Allah. Ta isa ya halaka, wanta kasa ya taɓe. Wa iza shika, idan ya taka ƙaya, falanta kasha, kada Allah ya sa ya iya cire ta. In ya sartse, kada Allah ya bashi damar cire sartsen. Wannan mummuna addu'a ce akan wanda ya fifita Allah, ya fifita duniya akan Allah. To ko sartse, kada Allah ya sa sartsen ya cire. Sartsen nan fa zai iya ɗaukan ma'ana biyu. Sartse na zahiri shine ka taka wani abu, ko kwalba, ko ka taka wato tsinke, ko ka taka ƙaya, ko kuma kai sartse ya shiga tsakanin farcenka ko ƙafarka. Kaga ai babban musifa shine yadda za a zara abin nan, dan ba za ka iya bacci ba sai an je an yanka gurin an ciro shi. Akwai kuma sartse na duniya ta shige ka, ta kafe maka a zuciya ka kasa cire ta. Mutum ya sartsan wani bala'i, ya sartsansa a zuciyarsa, kuma sartsan a zuciya, sartsan zuciya ai musifa ne. Duba li abdin, madalla da bawa, akhizin bi inani farasi fi sabilillah, wanda ya riƙe ragamar dokinsa a tafarkin Allah. Ash'asa ra'asuhu, kansa yayi butu-butu, mughbarratin qadamahu, kafarsa tayi ƙura. In kana fil hirasati, idan yana wajen tsaro, a baya kenan ko a gaba, kana fil hirasati, yana nan gurin sai dai a yi ta ta ƙare. Wa in kana fis saqati, in yana cikin yan korawa, kana fis saqati, yana cikin masu korawa. In ista'azana lam yu'zan lahu, in ya zo ƙofar gidanka ya sallama ma ba za ka ce ya shigo ba. Allah ya ɓoye wasu ba isa kakka wulaƙanta mutum ko baka san shi ba. Idan ya ce a yi min sallama, sai ka ce waye shi? Ta ba san shi bai ce to ya san da dare masa. Wa in shafa'a, in ya zo ya ce da Allah ina neman alfarma, lam yushaffa, kai da Allah waye zai maka wata alfarma, tashi ka tafi.
Allah ya ɓoye shi, baya son a san shi san, saboda sanin nasa fitina ne gare shi, fitina ga mutane. Shi yasa Uwaisul Qarni da aka gano shi sai ya gudu. Umar da an zo sai ce, wai Uwaisul Qarni a cikin ku, wani mai Tambarin kuturta, mai uwa da yake tsananin mata biyayya har Allah ya bashi ƙarama. Da Allah an kai ne kai mu addu'a, ce ba ni bane. Ana nan ana nan har Uwaisul Qarni ya zo. Da jama'a suka gane shi ne, sai aka yi ta layi masa addu'a, sai ya gudu ya ɓoye, ce kasu zame min fitina. Wani bawan da Allah zai ɓoye shin, ɓoye shin da Allah ya taimakon sa yi, ba zai iya jure musifar a san shi ba. Wani kuma Allah zai bayyana shi, shi kuma ba zai iya ɓoye kansa ba. Haka Allah yake da bayi, wasu ya ɓoye su, wasu kuma ya bayyana su. Saboda aikin fili, wasu dole sai sun yi aikin fili, wasu kuma aikin ɓoye za su. To duk wanda Allah ya ɓoye shi, zaka ga shi ake taimako, shi kaɗai ne ya zauna ya ibadarsa. Wanda kuma aka bayyana shi, to su ne masu tsara addini, masu kare addini kamar annaba. Babu wani ɓoyayyen annabi, duk a fili annaba suke, saboda su za su amsa fatawa, su za su tunkari bala'i, su za su tunkari rigima, su za su karantar da jama'a, su za su karantar da tauhidi, su za su bayyana illar shirka, su za su bayyana laifi laifi ne. A yi ta ta ƙare. Wani annabin an kashe shi, wani an rataye shi, wani an fille masa kai, wani an kore shi, wani ya yi hijira, wani an fasa masa kai. Wannan tafarkin annabawa ne, kada mutum ya ja da baya. Fi masail al'ula, al-iradatul insani bi amalihi al-akhirati, mutum ya nufi lahira da aikinsa. Asaniya tafsir ayat Hud, an fassara sura aya Hud. Al-thalitha tasmiyatul insani al-muslim abd dinar, mutum musulmi zai iya komawa bawan dinare wa dirhami wal khamisati. Arabi'a tafsir zalika, an fassara haka da cewa bi annahu in utiya radiya, in ya samu abin da yake so zaka ga yana cikin farin ciki da jin daɗi. Wallam yu'ta, in ba a bashi ba, sakhita, sai kaga yayi fushi. Alkhamisatu qawluhu ta'isa wan takasa, ya halaka ya kuma taɓe. As-sadisatu qawlu wa iza shika, idan ya taka kaya, falan taqasha, kada Allah ya sa ya iya cire ta, ma'ana in ya sartse kada ya iya ciro sartsa. As-sabi'atu ath-thana'u 'ala al-mujahid al-mawsuf bi tilka sifati, an yabi mai jihadi wanda ya sifatu da siffofin nan na ya tsaya a inda ya tsaya baya ja da baya. Allah ya sa muna ciki, Allah ya tsare mu daga abin ki, Allah ya sa mu dace.